Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufaida Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna Thick and Creamy with Crumbled Biscuits, mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Sannan kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki.
Banana ni shine zaɓina.
Sweetened yogurt shine zaɓina.
Vanilla aidar ne.
Ni da iyalina, creamy chocolate shine zaɓinmu.
Ni kuma strawberry.
Classic coconut shine zaɓina.
Ga wanda bai jarraba Thick and Creamy Yogurt with Crumbled Biscuit na Rufaida ba, ya jarraba, na tabbata daga baya zai mun godiya.
Sannan kamfanin Rufaida Yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road, daidai Hotoro.
Da kuma Hadejia Road da ke birnin Kano.
Rufaida Yogurt and Drinks.
Musha musha akwai daɗi, kowa ya sha ya sha akwai daɗi, Rufaida Yogurt.
'Yan takara, yau ga mu ga 'yan takara, kowa kaga ka kira.
Cikin gari wannan ana ta zaginta, wai kaunanta ne za ta bi abin da tana nema.
Ai ba faɗuwa ba ne.
Ka bari ta ci wannan, ta haɗa kanta wuri guda, sai madaurin ki guda.
Ban gane tsintsiya maɗaurin ki guda ba.
Kai yaro ne, ki samu kai aure ka huta, ka bata ta ci gaba da gwagwarmayar siyasa wanda za ta taimaka maka a.
Kai me ya hana ma yin auren?
Ita namiji ne, ita ne ke mulkin kasa gaba da ya ta mulki wannan unguwa da kina gani namu na miya ma.
Abin da ya dame ni zaka ce in je auren aure ya kamata in kowa nashi ya sani, kowa ya ci yayi maganin matsalan kanshi mana. Ai ce maka ne ka jaye, zan sai maka mashin mai kafa uku. Ka dinga setawa da fasinja, amma kana son ka gaya ma wani.
Laure, ita ne kana gaya ma wannan?
Wa kake son gaya ma in ba kai ba?
Ne kana gaya ma wannan magana naka?
Wa kake son in gaya ma?
Laure! Za ta ci goma nan. Iya, dama ta kira ki ne ki zo gida ki same ta. Saboda tana so ta san kaya kala nawa ne ya kamata ta sayi. Tana so a sai turame na zani. A sai sabulu.
A sai sabulu.
Sannan a sai irin kaya wanda
Kayan da za a raba ma yara haka, sannan a je irin gidan marayu.
Yawwa.
A raba musu kayayyaki.
Yawwa.
Da abinci a kai musu.
Ta sai mata kwano shinkafa goma goma ta raba gida
Shinkafa haka buhu buhu haka. Sannan a bi matan gidaje ana bin su ana rarraba musu kayayyaki.
To ki ba da rubuta wannan. Ki rubuta turame irin za sai lera guda wannan za a raba.
Lera guda za a raba ma yara.
Ya kama ya kama nawa ne?
Sannan
Ki duba da kyau.
Ya kama miliyan 20.
To ki sa mata sabulu ƙaramin mota guda.
Ƙaramin mota guda.
Sai ki rubuta babban mota karama.
Babban mota karama da za a raba kwara nawa?
Za a raba mata karama mota wanda za ta dinga kabu kabu matasa, ki sa guda 15.
Ya kama 500,000.
Eh, sai ki sa, kin san za a raba ma mata wuri da marayu, za a ba su guda mai 20,000, mai 10,000.
Da mai 20,000 da mai 10,000.
Eh, ki sa za a raba ma gida 300.
Da gidan marayu da mata aure. Gida 300.
Eh.
Za a raba musu turamen Da sabulai.
Za a raba musu turamen zani guda Yawa, da naira goma goma na yara za a ba su kanana.
Yaran da za a
Duk ki sai manya ne, ki sai yara, siyasa sai ka yi siyasa.
Dama sai an sa kuɗi ake cin kuɗi muna.
Sai na ci ili oradu, sai na ci ili 3,000.
Ah, yili 3,000 ai kaɗan ne.
Sai ta yi sata dan sandan da za a bata sai ta kore shi.
Ina jin ka.
Ki tabbata duk abin da ta baki. Ki je ki dabe cikin akawun akwai su. Ki duk abin da ta baki. Ki tabbata kin yi shi.
Ya ba da mu.
Yawwa, ki je za ta yi.
Ba za a samu matsala ba.
Eh, ai za su yi wa, ki je.
Ai sai mun yi waya ko.
Ai babu damuwa, ki je za su yi wa.
Ai ran to.
Yawwa.
Assalamu alaikum.
Kwana biyu mutanen. Lafiya ya mutum siyasan nan ko yana nan?
Wallahi muna nan muna ta.
Yanzu dai komai wasu kira take tafiya, ba wani matsala.
Ba dan wahalan nan na ne na so ya takura min ba, wai shi sai na jaye takara, shi a dole zai buɗe min shagon sai da turamin zan.
No, kake da muke damu, komai zai wuce Allah da wannan zaɓen Allah da ke zamu ba wani. Kake damu. Allah ba wasa ba.
Shi yasa nake ƙara jin ka a cikin raina.
Baby, to ya kake damu? Yanzu ba wani problem ne gida duka. Ke to kamar nawa kike so ne?
Ko da dai ko nawa ne samu.
Ki faɗa min baby, kin san ba ki wahala wannan zaɓen da.
Ko da dai 70,000.
Kamar ke ce 70 baby, ai bai zan dai tura mai koya miliyan 1 ne sai ki amfani.
Miliyan 1?
Yes, zan ba.
Wallahi da ka kyauta
Ba wani ɗan soya zaki yi.
Me kake so?
Ku zaɓe ni in na ci, zan muku adalci talakawa na a jam'iyyar.
Assalamu alaikum. Wane ne ta saya miki kike so ki sa Laure ta ci zaɓe?
Wani rabu ne ya saya miki.
Duk wani rabu ta saya miki shine zaki zo kina takara, kina so ki haɗa buro ba da ita.
Yes, in Allah ya sai mun ga bayan ka.
Ita ne zaki ga baya.
Kwarai.
Na san da za ta kai ki. Wurin bokanta za ta kai ki wallo.
Ga nawa kai ne kai da kai.
Allah ya taimake ki ga kiran
Amin, amin. Wa dama kake?
Wallahi ni wallahi wallahi harka ce ta hankali wallahi. Wato wallahi lafiya. Wato batun gidan matan nan da muka yi magana da ke. Shine ne zo in yi bayani ya ake ciki. Kun san ni ga rayuwa na yanzu in ba gidan mata ba rayuwa. Shine nake mun zo gare ki. Ya ni na ka sa ina ka kwana in gidan matan.
Kai wannan shine kawai matsala.
Shine kawai matsala ne.
Babu damuwa in dai wannan shine matsalar ka, saboda na sa cikin lissafin ayyukan da za a yi in Allah ya bada iko na ci wannan kansila. Wannan unguwa kar ka samu damuwa.
Ba damuwa, ni dai buƙata na kawai duk inda ni gidda a ce M lauya dan bariki mai gidan mata shine kawai buri na kawai.
Kawai shine burin ka.
Shine kawai buri na.
Baka da matsala, an yi an gama.
Ba damuwa hajiya, Allah ya taimake ki. Allah ya sake sa. Allah ya taimake ki. A huta lafiya hajiya.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da sarrafa magani na addinin Musulunci na Alhikima Medicine. Ina yi wa al'umma fatan alkhairi. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara wajen sarrafa magunguna na gargajiya su koma magunguna na zamani da ma magunguna na addinin Musulunci domin warkar da cututtuka da suke damun al'umma. Muna ba da magani na kowace irin larura da izinin Ubangiji. Babban ofis ɗinmu yana nan a birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko kuma a birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko kuma a birnin Jos, jihar Plateau, inda muke a nan Katako Junction, a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima tana da manya-manyan rassa masu yawa a Najeriya. Haka kuma a jamhuriyar Nijar muna da ofis a babban birnin Yamai, a nan unguwar Lasagungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma a garin Maradi inda muke layin Kamfala saman benen Tasu Ukomma, ko a birnin Damagaram, ko kuma a birnin Tawa. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana iya aika wa mutum magani a duk inda yake a faɗin duniya. Kuma muna da manya-manyan rassa a Najeriya. Idan ka tuntuɓi wannan lambobin waya na cibiyar Alhikima, za ka samu inda rassanmu suke da izinin Ubangiji. Ni Abdullahi Alhikima ina yi muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana lafiya da ma zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Ya zama ya. Ko mi kenan ko?
Malam, ka kawo ne?
Sai na kawo, kama na a ce ina da ƙanne biyu, ƴan ƙanne gida a ce sai na kawo za a dafa.
A to malam, gaskiya su ma babu abin da suka zo da shi.
Sai dai cikin gawai.
To shiga ka duba ka gani malam.
Sai ku zagaye.
Ni kina ƙoƙari fa. Tana fata ka je ka raba wa nama sin da ta baka.
An raba su.
Kin ga ke kuna duki da ta baki, na fata kin je kin bata.
Su ma.
Batun wurin boka sa wilu ka je.
Na je, ya ma ba da wasu kullum magunguna ya ce a kawo.
Kin san kwanaki ta bata jirin yaro wanda za ta ringa wanka da shi.
Sannan ya ce a samu kitsan sauro da ƙahon sauro na hannu.
Ki bata kuɗi ta sayi.
Eh, za a bayar.
Ki bata kuɗi ta sayi.
Ya ce saman titi dun za a sha jini ne, duk mai mashin ɗin da ya gito a samu hatsari, ka gane?
Eh, sai ta mutu wannan.
Saboda tsakiyar titi za a sa aljani Shamawiru ya kai wannan abin ya binne wajen.
Kana ƙoƙari sosai. Kana ƙoƙari. Idan wani mulki ta samu ta ci safe ta zama hono, za ta aura miki wani yarinya da kina so ki aura. Za ta sai miki mota, za ta yi miki gidan kanki, saboda ta ga alama kina binta da so da kawo, kina mata abun alheri.
Haka ne.
Sannan ki koma wurin boka Samuilu. Ki ce ta hada mata magani na saboda tana so in ƙauna ta Lauratu ta ita wannan takara. Eh, ki ce ta magance mata ko ta hukace ko ta bidaji.
Ya ce alƙulutu za a mata.
A mata shi alkugo.
Alƙulutu.
Eh, amma Alkunutu.
Ce za a mata. Eh.
A mata shi.
A mata shi.
A mata shi. Yanzu ka tashi ka je majalisa. Za ta turo maka da, tana da account number, za ta turo miki da 100,000.
Ki samu ki sai kayan sayo ne ki gyara gidanki.
To ai ba
Eh, ki tashi ki je. Eh, ki tashi ki je, za ta yi waya da ita.
To yayi.
Eh, hello.
Su 'yan takarar sun ƙagu ba sa san jira.
Lafiya lau wallahi.
Ina gajiya.
Da ƙanwarsa.
Ina waran ka ba?
Wallahi yaya ne zai gwa ɓata mai na zo akan batun wannan zaɓen na kike ga min ni waye min tsaye waye miki tsaye da zai zo a ce na shiga wannan abun fita na ce no bi wayan Allah da wannan zaɓen za a ci ɓata mai.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi tallahi ya hida. Ka san tun da aka fara harkar siyasan ga wallahi babu wani jituwa tsakanina da shi. So don Allah duk abin da ya maka kai haƙuri tunda ka riga da ka
No, ba matsala wallahi, Allah da komai ya wuce tun da ne. Ya batun kuma wajen sakatare ya baki faɗin da na ce zai baki?
Mun dai waya ɗazu dai dun ya ce min in zo da a'a. Mun yi waya ɗazu dun ya ce min in zo gobe da ƙarfe 4. In Allah ya yarda gobe nake so in zo da ƙarfe 4 na ansa.
Ya ba matsala, ki matsa ki take an shi wannan fam, kin san komai sai an sa mu ake.
Mun san dai ba zan iya zuwa ni kaɗai.
No, ba problem, sai ki kiro waya na sani.
To yayi ba. Dan sigaran naka.
No, kai kira mun baby, na sake komai ya wuce, yaya ne fa min wannan, kai kira mu komai ya wuce.
Allah ko?
Wallahi no, kai kira.
To yayi babu damuwa. To kuma abin da zan san ranka.
Nake so miki baby.
Ko me kan?
I love you.
Baby, dan sake ran naka mana.
Wallahi no, kai kira mu, kin san baby dole sake tunda ne ga game da ki ba abin da sa wani matsala ya faru.
Ko kai in ka san gaskiya idan na ganka cikin ɓacin jini ke kaman babu.
Na sani wallahi baby, kai kira mu komai ya wuce.
Yanzu dai komai ya wuce.
No, ba matsala.
Batun matan da kana magana.
Batun matan da nake magana.
Eh, to yanzu nawa ne kina buƙata, wanda nawa ne za ta kashe, nawa ne za ta baki?
To yanzu dai gaskiya sai an buga maka lissafi.
Eh, ki buga mata, za ta baki kuɗi.
To kaga zan sai hili 200,000.
Eh, za ki sayi.
Eh. Zan sa a yi mini gini. Ko ba haka ba? Sannan kuma ka san dakuna sai na yi dakuna.
Eh, sai kin dakuna, wannan gaskiya ne.
Sannan kuma sai ka bani kuɗin jirgi don yan matan da za a turo ba na nan Najeriya ba.
Eh, na irin can America ne.
Yawwa.
Na America ne.
Eh, to yanzu shine ni so batun ne ce to ya ake.
Naira miliyan 1.5 za ta yi wani abu duka.
Wala ba zai yi.
Ba za ta yi ba?
Yanzu ka duba ka gani jirgi zuwa da dawowa rabi miliyan ɗauko mata, sannan zuwan sai hili 200,000, sannan zuwan yi gina 500,000, ina kuɗin kwano?
Za ta baki naira miliyan 3.
Ka dai wani rubu sai dai mu daidaita. Abun da za ka yi ka bani kawai miliyan 5 kawai.
Za baki, za ta baki.
Abun da in bai cika ba zai yi ƙoƙarin isuwa ne.
Eh, to yanzu ki je wurin fin wani rabul nata.
Okay.
Wani rabul Isa.
Eh.
Ki je wurin ta ki ce ta baki miliyan 5.
Biyar ko?
Sai kira ta.
Ok, gare shi gare ta zan je, ita honorable kenan.
Ki duba kin ki sai giya, kin ya kusu kusu, kin tashi kin je wurin abokin ta laure. Kawai ta laure zaki je.
Saya ka ji honorable.
Sai ta sa 'yan sanda sun kama ki olohun.
Siyasa ha aikin kuɗi ne, bari in gaya maka ne.
Eh, ita ne zaki yaudara.
In ka zaɓi.
Ka tashi ka wuce sai ke, ka tashi ka wuce sai
hankali wallahi. Takarar nan ba ka ci Wallahi ba ka
Ka ci kuɗin ta. Da kawo ka mai giri mai giri mai giri sai giya ya. Daki ki ba mata gida sai giya. In ta ci zaɓen nan wallahi ba za ta miki komai ba sai giya.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
Idan kina bida mijinki ya bi ki sai kin sako. Idan kina bida mijinki ya so ki sai kin aza. Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza. Ɗanɗanon girki mai daɗi ya wuce can gaba. Ƙanshin girki mai daɗi dole sai kin saka. Ɗanɗanon Dahir kwai daɗi kun ga mai addaba. Ina mata taho ki gaba. Uwar gida ki sai Dahir, amarya ki yo gaba.
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori Nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori.